'Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawabi takaitacce game da kadiyar haraji da ake ta magana wanda muka aika sako. To, ina da ɗan tambihi kamar haka. Na farko dai, mun ji labarin cewa an ƙoƙari an janye shi wannan doka, ko kuma an buƙaci a dakatar da shi tukunna a je a sake nazari a kansa. So ina so mu ɗan lura da wasu abubuwa kamar haka. Na farko, tasirin maganganun mutane yana sa a daƙile duk abin da zai cutar da mu. Ɗaya kenan. Ashe duk lokacin da muka ga abin da zai cutar da mu muka yi ca ko muka haɗa baki aka yi ca a kai, to yakan sa a yi nasarar tunkuɗe duk abin da zai zo ya cutar da mu. So kun ga ashe haɗin kai wajen ƙoƙarin daƙile duk abin da zai cutar da mu 'yan arewa yana da matuƙar muhimmanci. A duk lokacin da matsala ya taso mana, to haka muke so mu haɗa kai. Mu haɗa kai akan matsalar tsaro. To matsalolin da suke faruwa za a ga sun ƙi ci sun ƙi cinyewa. To duk abin ya faru har ya zama mana jiki saboda rashin mayar da hankali da naci. Kamar yadda 'yan kudu suke da naci kan matsalar da ta dame su, ba sa sassautawa har sai an magance musu shi. Yana da kyau mu koyi irin wannan nacin. Daga ran da aka fahimci cewa in matsala ta faru, bayan kwana 2 za mu daina magana akan ta, mun shiga uku. Ba ran da arewa za ta sami 'yanci, bayan da arewa za ta gyaru. Yana da kyau mu zamanto mun zama masu nazari. Maganganun da ake ɗin nan, duk da wasu ke ganin cewa bai yi amfani ba ko bai kamata a yi ba, to wallahi yin su yayi amfani. Domin yanzu idan har da gaske ne akwai wannan tsarin, an tsara ta a cutar da 'yan arewa, to ko shakka babu yanzu maganganunmu ya rusa wannan tsarin. To kaga ashe ko ba komai ca da aka yi ya sa in ma ana da niyyar yi, to an fasa. So ɗaya kenan. Abu na biyu, mu dage mu yi karatun boko. Saboda wasu wallahi rashin karatun boko ya cutar da su. Mu dage mai karatun boko. In ba dan karatun bokon wasu mu da ciki daga cikin mu 'yan arewa ba, to da har za a zartar da wannan dokan ba mu sani ba. Saboda su 'yan bokon da suka san haraji, da suka san matsala ta economic, sun yi bincike kamar irin su Bulama Bukarti, Dr. Bashir Alfurqan da ire-irensu. 'Yan bokon mu ne 'yan arewa. Da su dai irin su Indimi ɗin, Sanata Ndume, da su irin su Abdul Ningi, da kuma irin su gwamnan Borno Babagana Zulum. To idan muka duba duka wannan sababi ne da yake ƙara tabbatar da mu cewa wasu da dama sun kasa fahimtar abin, suna jira sai an musu sharhi da jawabi. Ba dan ko ba, saboda galibin mu wasu ba su yi karatun boko ba, wasu kuma sun yi karatun boko amma ƙarancin bincike ya hana su su gane me ake ciki, suna buƙatar sharhi da ƙarin jawabi. To irin wannan ne sai wani ya shigo ya wawantar da tunaninka ko kuma ya kawar da hankalinka kan abin da hakikaninsa ba haka ba ne. To shi yasa idan aka yi karatu, karatun shi zai dinga haska maka, kuma bayan karatun mu dinga yin bincike, sannan mu riƙa bin abubuwan daki bayan daki, muna googling, muna dubawa, muna karantawa da turanci. To kaga wannan zai taimake mu cewa duk abin da za a cutar da mu za mu gane. Shi yasa muke cewa karatun boko in ma bai zama wajibi ba, to zai iya zama wajibi a wannan lokaci, ba dan ko ba saboda da shi ake yakan mu. Dole mu karatun boko, mu tura 'ya'yanmu su yi, mu kuma yi ƙoƙari idan mun yi boko yanzu muna da madafa, ba dan neman aikin gwamnati ba, sai dan ƙoƙarin mu ga mun kare kanmu da addininmu da mutuncinmu. Wannan karatun bokon yana taimaka gaya wanda yayi ya ƙara. Yasa kullum abin da muke buri kenan, za mu ci gaba kuma bokon kamar yadda muka taɓa mu ma za mu kuma ƙara taɓawa. Mu yi daidai gwargwadon abin da za mu iya, saboda idan mu ya buɗe akan komai, ta yadda za mu karanta mu gane, in an yi turanci mu gane me ake nufi, ba wai wani ya zo ko ya zo wawantar mana da hankali da sunan cewa ya amfani da jahilci mu ko rashin karatun bokon mu ya kai mu zuwa inda ba mu sani ba, ya cutar da mu ko a kai mu zuwa ga inda za a hallaka mu. Ɗaya kenan, biyu kenan. Abu na uku gaba da irin wannan mas'ala ta batun maganan abin da zai cutar da arewa ko wani abu makamancin wannan, mu zama masu basira, mu zama kuma masu nazari. Ba laifi ba ne idan mas'ala ta faru ko wani mutum an gano cewa kaza da kaza ba laifinsa ba ne, a yi ƙoƙarin ganin an kuɓutar da shi. Amma idan har akwai hannunsa a ciki, to a tabbata cewa an nausar da shi, an mai nasiha, ya dawo ya gyara. Ba manufanmu ba ne kamar yadda wasu ke ganin ko muna da adawa da wasu. Ni ban san Sanata Barau, ban san Sanata Barau Maliya ba, ban san daga inda yake ba, ban ma san matsayinsa a Najeriya ba masu yanzu, ban ma san ma dan jihar Kano ba masu yanzu.
Kan ni a duniya ma ana gazance so biyu na taɓa ganin ma hotonsa ko su uku. So kaga kenan ban rashin sanin nasa yayi nisa kenan, ban san shi ba. Ban san kuma menene alaƙar shi ma da 'yan Kwankwasiya, bare a ce ni ina kare 'yan Kwankwasiya ne yasa na soke shi ko na abu. A'a, abin da zai cutar da al'umma, ni ba ni da wata alaƙa da wata ɗan siyasa ko faranta ma wani ko baganta ma wani, wallahi duk bana ciki. Alaƙa ta shine in kai aikin alkhairi in yaba maka, in kai kuskure kuma in ga ce maka ji tsoron Allah. Ba zai taɓa yiwuwa in zamanto fuska ɗaya da kai ba. A yau in muna mu'amala da kai, ɗan siyasa sun sani, wanda muke mu'amala da su sun sani. Idan kai daidai, ko shakka babu, ba wanda zai kai ni yabanka, ko da mutane za su zage ni akan na yaba maka, wannan ba zai dame ni ba. Amma fa gobe kuma in kai kuskure ba zan shiru ba, za mu fito mu faɗa. Idan akwai hanyar da za mu faɗa maka ta ƙasa ka gyara ba tare da ta affecting matsala, ta affecting ɗinka, ta affecting al'umma ba, za mu yi. Idan ba mu samu dama ba, za ka ji mu a cikin karatu mu gaya maka cewa ka gyara, kuma a mutunce, ba cin mutunci ba aibantawa. Wannan ita ce tsarin mu, kuma ba ma fata wani dalili ya zo ya saukar da mu daga wannan. Haka ko kuma mutane ko zama masu haƙuri. Lokacin da aka ga babban matsalar da muka samu a wannan ƙasa shine galibi, kuma na san abin da ya haifar da shi abu ɗaya ne. Galibi 'yan siyasan mu an sun yi ƙaurin suna kan yaudara, shugabanninmu sun yi ƙaurin suna kan zalunci, shugabanninmu sun yi ƙaurin suna kan cin amana, shugabanninmu sun yi ƙaurin suna kan saba alƙawari. Yasa duk wani alheri da aka gama sun in kai magana akai, to sai ya zama abin suka in kai mutumin kirki ne. Ko malami misali ya zo yana yaba ma wani gwamna ya yi abu mai kyau, za ka ga mutane kuma a lokacin sai kaga kuma ba su so haka ba, sai ka tunanin kamar kuɗi aka ba shi kona. Wannan dai ya samu nasaba ne da mafi yawancin 'yan siyasan ba dan Allah suke abu ba. Mafi yawancin 'yan siyasan suna amfani da wannan damar ne su yaudari malamai ko su yaudari ɗalibai. Wannan ita ce matsalar da ake samu. So amma yana da kyau a kodayaushe idan mutum ya yi alkhairi, kamar yadda masu magana suke cewa, wato ainihin lan tastaqima umuruna hatta naqula lil muhsin ahsanta wa lil musi asa'ata. Ba yadda za a yi al'amuran mu su daidaita har sai lokacin da muka wayi gari wanda ya kyautata mu ce ya kyautata, wanda ya ba daidai ba mu ce yayi ba daidai ba. Kar kuma mu zo mu yabi mutum lokacin da ya kuskure mai gumda bakin mu. A'a, saddafa muka yabe shi a wannan kujera, to kuma shine in yayi ba daidai ba ko abin da zai cutar da mutane, ko da nawa zai ba mu, ko da zai hana mu abin da yake ba mu a da, mu fito mu faɗi mutane gaskiya, shi nuna dan Allah muke. Wa qul i'malu fasayara Allah Allahu wa rasuluhu amalakum wal mu'minun. Kai saboda Allah, kuma duk rabanka zai zo. Saboda haka mu ɗaliban ilimi ga sauran malamai mu zamanto masu ƙoƙarin taka tsantsan da mutanen nan. Akwai na Allah a cikin su, ba wai babu ba, to amma na Allah kaɗan ne. Akwai mutane da dama da burinsu su ga sun ɓata wa malamai suna da yaudara da suke da shi da kuɗaɗen da suke ƙoƙarin ba ma wasu. Su dai kawai burinsu waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Suna burin ku lalace, ku bar Allah kamar yadda su ma suka bar Allah. Mu mun san wallahi mu'amalar da wasu 'yan siyasa suke da malaman addini ba saboda Allah ba ne. Wallahi shigo shigo ce ba zurfi, ɗabi'a ce ta Yahudawa, shi shigo ka amma su yarfar da kai ko su ɓata maka suna ko su zubar maka da wata kima da kake da shi a idan mutane. Shi yasa yana zama ko yana da kyau ya zamanto cewa akwai taka tsantsan, ba wai ɗebe mu'amala da su gaba ɗaya ba. Saboda ɗebe mu'amala da su kuma gaba ɗaya wasu sabuwar matsala ne, yin mu'amala da su kuma da yawa wata sabuwar matsala ne. Dole akwai buƙatar taka tsantsan, lura da almasalihu wal mafasidu. Akwai mura'atul masalih da mura'atul mafasid. Akwai abin da ka lura zai haifar da mafsada fiye da amfaninsa, sai ka haƙura. Akwai abin da amfaninsa zai fi mafsadar yawa, sai kuma a tunkare shi. Wannan ita ce abin da ni nake ganin ya dace mu ɗaliban ilimi da duk wanda ya nasabta zuwa ga addini ya zamanto idan yana mu'amala da 'yan siyasa, idan ka ya zama a faɗake, idan ka bibbiyu, kar ka saki jiki da wayannan mutane yadda ya kamata. Ba dukkan su ba ne 'yan goyo, ba dukkan su ba ne mutanen kirki, akwai na kirkin sosai, amma sai dai ba su da yawa. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya ba mu daman gyarawa, ya kuma sa mu faɗaku, ya sa kuma mu gyara, ya kuma ba mu daman dawowa kan hanya. Abu na ƙarshe da nake so kuma in magana akai shine, banda wannan matsala ta doka, shine mu dawo kan mas'alar da ya kamata yanzu mu lura da ita, shine mas'alar Faransa, alaƙar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ƙasar Faransa. Alaƙar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ƙasar Faransa abin tsoro ne wa mu 'yan arewa, sannan barazana ne wa mu 'yan arewa, sannan zai cire mana aminci dangane da shi mu 'yan arewa. Shine mu 'yan arewa mun ga abin da ya faru da Faransa da ƙasar Nijar. Kuma an so a yi amfani da 'yan arewa ko kuma shugabannin Najeriya a ci mutuncin mutanen Nijar. Ba don kasantuwa ba, wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi aziz hamid. Har wasu jahilai ma suna ruɗuwa da wannan mentality da kuma propaganda ta Turawan yamma a jefa mana ƙiyayya da 'yan uwan musulmi saboda su 'yan Nijar ne. Har ma za ka ga wasu suna martani da sunan addini ko malanta, suna neman haɗa fitina. Abinda muka daƙile tun a wancan lokacin shi ko wasu kuma kaga da sunan addini wai suna martani wa 'yan Nijar har da gori. Kai ko in mutum ya san me yake, ina zai goranta wa 'yan Nijar? Ɗan Nijar ba zai goranta wa ɗan Najeriya ba, ɗan Najeriya ba zai goranta wa ɗan Nijar ba. Dukkaninmu waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Da haka alaƙar mu da mutanen Nijar yafi alaƙar mu da 'yan kudancin Najeriya. Kusancin mu da su yafi saboda al'adar mu ɗaya, addinin mu ɗaya. Kawai me ya faru yan raba mu aka yi. Wayancan ba addinin mu ɗaya ba, al'adar mu ɗaya ba. Har gobe ana maganar ɗaya muke, amma wala ba ɗaya muke ba. Duk naman dama suke nema akan mu. Saboda haka alaƙar Tinubu da ƙasar Faransa yana da kyau malamai mu dawo kan wannan, hankalin mu ya dawo kan wannan. Ita ce ajanda ta biyu, shine Tinubu ba 'yan Faransa suka zaɓe shi ba. Sannan a cikin ajandan zaɓen Tinubu ba zaɓe shi dan ya je ya ƙulla alaƙa da mutanen Faransa ko kaɗan. Ba mu yi wannan yarjejeniyar da Bola, shi shugaban ƙasa, mai girman shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba. Ba mu yi ba. Saboda haka idan har shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana shugabantar mutanen Najeriya ne, abubuwan da muke ganin shi na alaƙa da Faransa, wanda muke da kishin kishin cewa muke jin kishin kishin cewa yana nema ya gayyato Faransa wannan ƙasa, yayin da 'yan Nijar sun nemi mu kansu mafita da 'yanci, suka kori Faransa saboda zaluncin da take musu da kuma danniya da take musu. Yanzu ku duba Nijar, wallahi ci gaban da ta yafi da lokacin da Faransa take nan. Kaga ya nuna cewa da gaske ne ana zaluntar su. Amma mu yanzu nan wasu sun rabu da ƙaya, sannan mu ɗauko ƙayar mu kawo yankin mu da sunan za a zo a kawo mana jami'an tsaro su kare mu, ba ma buƙata. Ko Faransa ta kulla wata alaka da ƙasar nan, ba ma buƙata. Ya kamata mu focusing kan abin da zai gina ƙasar mu. Alaka da mutanen nan cutar da mu zai yi. Idan Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasar Najeriya yana so ya kawo Faransa, to muna so ya kai ta jihar Lagos, mu ba mu buƙatar su. In sojoji ne ya kai su jihar Lagos, mu ba mu buƙatar su. Dama Allah ke kare mu. Saboda haka a wannan matakin nake ganin da 'yan midiya mu da malaman mu da sauransu mu dawo da alkalanmu cewa ya kamata shugaban ƙasar Najeriya ya dawo daga wannan tunanin na alaƙa da ƙasar Faransa. Ba mu ce kar ma yayi alaƙa da ita, wannan alaƙa tsakaninsu wannan dama an ce tun kafin yawa, amma dai alaƙar ƙasa da ƙasa ba mu zaɓe ka don haka ba. Ko ba wa buƙatan haka. Mu ba mu yarda da wannan ƙasa ba. Haka. Ƙasa ce wacce take ƙin addinin musulunci da addini da musulmi baki ɗaya. Mu ko musulmai ne, ko ba abin da ya fi addinin mu daraja. Akwai buƙatar lalle a yi nazari kan wannan al'amari, a kawo ƙarshen sa. Lalle ya kamata malamai a dawo a fara magana, saboda kar sai abu yayi nisa mu zo mu rasa yadda za mu yi da shi. Mu faɗa cewa ba ma buƙata. Baya cikin adandan constitution na Najeriya, baya cikin dalilin da ya sa muka zaɓi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Wannan shine saƙonmu, wallahu ta'ala a'lam. Allah ta'ala ya isar mana da saƙon inda ya kamata kuma ya amfani, wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.